Mu sani kan cewa rayuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara, wata rana yalwa da jin daɗi ne, wata rana kuma kunci ne da wahala a ciki. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara haka ne domin ya jarraba, domin duniyar gaba ɗaya an ai sauko da mu cikinta ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya jarraba ya ga waye zai fi kyautata aiki, kuma wannan kyautata aikin kowa zai samu kansa a ɗayan biyu. Wata rana ya zamanto abin da ya zo masa alkhairi ne, wani lokaci kuma abin da ya zo masa saɓanin haka ne. Yayin da alkhairi ya zo, jarrabawa ce. Yayin da ya zamanto kishiyar haka ma ta zo, jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, haka Ubangiji ya faɗa, yace za mu jarraba ku da kowanne daga cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayanin cewa mumini a duk yanayi da ya samu kansa, sa'an yanayin yalwa ne da wadata da walwala, to wannan alkhairi ne a gare shi. Idan ya zamanto kunci ne da wahala da shiga tasko da kakanikayi, to wannan ma alkhairi ne a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wancan sai ya gode wa Allah na farko, a na biyu kuma sai ya jure, ya yi haƙuri. To kowanne sai zame masa alkhairi, domin rayuwa gaba ɗaya ana yin ta ne tsakanin waɗannan fuka-fukan guda biyu, ko dai haƙuri da juriya, ko dai godiya da nuna yabawa da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutum. Ya bayan Allah, mu sani kan cewa idan mutum ya zamanto ya haƙuri ya jure, wannan abin ba zai dawwama ba, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wa man yattaqillaha, duk wanda ya sanya ya tuna da Allah ya ji tsoronsa a lokacin da ya zamanto ya shiga kunci, Allah zai sanya mar mafita, sannan kuma ya yalwata masa, ya azurta shi ta inda ma bai taba tsammanin ta nan abin zai bayyana ba. Ko wannan misalan wannan suna nan da yawa a cikin wato tarihin mutane bayan Allah salihai wanda suka zamanto sun kwatanta yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Ɗaya daga cikin bayan Allah ya yi bayani, ɗaya daga cikin tabi'ai ko tabi'ut tabi'in, yana bayani kan cewa ya shiga wani irin yanayi, dan sai da aka kwana 3 ya zamanto iya abin da zai iya sawa ‘ya'yansa a bakinsa ma ya gagare shi. Ya zamanto idan ya tashi sai ga cewa bai ma san inda zai je ba, a ruɗe yake tafiya. A yanayin yanda yake tafiya ɗin nan, a haka wata rana ya fita ya je kasuwa, ya bubbuga ya bubbuga, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa sai ya dace, sai aka bashi gurasa ƙanana guda biyu. Sai ya murna cewa bari ya je ya kai wa 'ya'yansa, domin su suka fi cancanta da wannan. A yayin da ya tafi, ya juya zai tafi, yana tafiya ya baro kasuwa, sai ga wata baiwar Allah tare da ita da yara ƙanana marayu. Ta yi bar kuka, ta ce waɗannan 'ya'yan marayu ne, ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka taimake mu, Allah ya taimake ka, yaran nan ba su da yanda za su. Ya dubi gurasa guda biyu da yake ya tuna 'ya'yansa, sannan kuma ya kalli halin da wannan matar take ciki, ya yi iya tunaninsa. Daga nan yake cewa zan bayar saboda Allah. Ya ɗauka gaba ɗaya ya bata. Ya ƙara komawa da niyyar zai nema, saboda su ba su da wanda zai nemo musu. A lokacin da ya koma yana shiga cikin kasuwa, sai ya ji ana shela, ana kiran sunansa, ana cewa wane ɗan wane, yanda ake yin shela na da. Sai zamanto sai ce gani, sai ce ka je gida ana jiranka, ana ta neman ka rasa inda kai. Hankalin sai ya tashi, yake tunanin ko me ya faru. Ya garzaya yana zuwa gida, sai ya ga raƙuma ne iya kallonsa, duk kaya ne a kansu wato makare. Sannan kuma a waɗannan kayayyakin kayayyaki ne na alfarma. Ya zo ya tadda mutumin wanda ya zamanto sun zo da ayarin da bayin gaba ɗaya. Sai ya ce kai ne wane? Sai ya ce eh, ni ne wane. Kai ne ɗan wane? Sai ya ce eh, ni ne ɗan wane. Sai ya ce to da ni da babanka da mun kasance muna yin kasuwanci, sai Allah ya jarrabe ni da wani yanayi, kuɗinsa kuma suna hannuna. To amma Allah ya kaddara bayan tsawon shekarun nan Allah ya dawo min da kuɗin, na haɓaka mar kuɗin, na bunƙasa mar kuɗin. Saboda haka shi yasa na zo in neme shi, sai aka ce min ya mutu, sai kai ɗansa, kai da kai ne kaɗai magajinsa.
A lokacin ya yi farin ciki, ya yi wa Allah godiya, Allah subhanahu wata'ala ya warware mar. Saboda haka ta inda zai bullo, ta inda Allah zai warware maka shi ya sani. Amma ka ji tsoronsa. Lokacin da ya yi tunanin cewa wannan gurasar da yana tunanin cewa ba zai iya ba, to gurasa ce guda biyu, watakila Allah sai ya dakatar da shi a irin wannan.